Bismillahir Rahmanir Rahim. Sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Za mu tashi a baitin hawa kulla madadin lilwara wa dalalatin wa jaa bi ayatin mahat kulla qalatin faman shakka fihi fa huwa hilfu dalalatin ay fil haqqi shakkun ba'da alf dilalatin taqaddamaha dhikrun madad dahr yuqra'u. Hawa kulla madadin, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam shi ya tare dukkan girma, duk wani girma da ka sani na annabi ne, tunda dai imaninsa ne, kuma musuluncinsa ne, ƙur'aninsa ne, hadisai nasa ne, fiƙihu nasa ne, al'umma tasa ce, kabari nasa ne, ƙiyama tasa ce, ceto nasa ne, aljanna tasa ce, Allahn ɗungurungun nasa ne. Ba na jin akwai mai kokwanto bisa haka, ko akwai? To tunda haka ne, waye wani mai girma kamar sa? Kuma kana ji duk inda ka ji bin Allah sai an kawo shi. Ce maka fa aminu billahi, sai ce maka wa rasulihi, wa adi'ullah, sai ce wa rasulahu, sai ce maka wallahu wa rasulahu ahaqu an yarduhu, walillahi al-izzatu, sai ce maka walir rasuli. Duk girma da ka ɗauko sai a dogara na annaba ake maka. Duk inda ka kai, duk inda ka kai, sai ka ji da annaba ake kwalli, da annaba ake kwalli, da annaba ake kwalli. Akwai wani mai girman bayan shi? Ce a'a, ai na ga duk girma ya haɗe. Ta maganar mu ta wancan baitin wanda ya shige atamul wara jahal, sai ga fa duk wani annaba da aka aiko gaba ɗaya akwai ɗan guri, ɗan guri, ɗan al'umma, ɗan ƙaidi, ɗan meye, ɗan kaza, ɗan kaza. In wani ya zo kai naka sai a bari a kama nasa, haka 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 haka, ce banda mai gida. Duk abin da kake sai ka bari. Ga majadu mu majjidu ya zo, abin tarawa girma Muhammadin Rasulullah. Kowane addini sai ya tsaya cak. Dama ya gaya maka wa man yabtagi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Wanda duk irin wani addini ba addinin manzon Allah ba, Allah bai karɓa ba. A da karɓaɓɓu ne, amma da zuwan addinin manzon Allah su sun tashi daga aiki. Na ciki ma kafiri ne. In zaka shiga ka sani kafirci zaka shiga, kafirci zaka shiga. Na ciki kafiri ne, in kai ma ka shiga kafiri ne. To Allah ba shi da addini, ya ce a'a, inna dina inda Allahi al-islam. Addini a wajen Allah kawai na manzon Allah. Waɗansu suka ce ai ba shi ne kaɗai aka turo annabin duka ba, ai an turo annabi Nuhu. Annabi Nuhu haka ike, an yi ruwan tufana kowa ya hallaka, sai wanda suke a cikin kwale-kwalensa. Na ga kowa shine annabinsa. Amma ina addinin yake yanzu? Da yawa ma an tambaya me sunan addinin ba a sani ba. Ina shari'a take? Ina al'ummar take? Babu, babu. Wal Allah ya yanke ne ga wannan lokacin nasa. Mu kuma fa namu zartacce ne har zuwa busa ƙaho. Daga kan manzon Allah kallo ya ƙare. Ya tara dukkan girma. Jibril ya gama sauka. Ba wani wahayi, ba wata shari'a, ba wata hanya, ba wata istiqama, ba wata mai gidan ya zo ya yi abinsa ya ƙare. Kowa ya zo ya zauna a gidan mai gida. Annabi ya gama gini, ya gama gini. Ko ko girma kake tsammani in bayan na duniya in an je kiyama akwai mai isa? Malam, kowa a ƙasa yake. Na kan buraka ɗaya ne, Muhammadin Rasulullah. Sutura kowa bata fita ƙaidi ba. Ɗan gaye a ranar Muhammadin Rasulullah. Malam, kowa shi kaɗai ike zuwa. Mai zuwa tawagar mala'iku 70,000 manzan Allah ne. Kowa tuhumarsa ake. Wanda ya fi gaban tuhuma mai gidanmu ne, wanda Allah yake mai kirari da yawma la yukhzillahu an-nabiyya wallazina amanu ma'ahu nuruhum yas'a baina aydihim wa biaymanihim. Ta tasa kadai Allah yake a kiyama. Kowa yana kurkuku, amma awwalu man tashaqqu anhu al-arad fa huwa Muhammadur Rasulullah. Sai ya fito, kowa ya fito. Sai ma ya je ya zauna a inuwan nan, yawma la dhilla illa dhilluhu, ranar da ba wata inuwa sai inuwar Rasulullah. Yana zaune da zababbin da aka lissafa a tare da shi. Kowa yana cikin fagauniyarsa. Wanda duk kake ji da shi kai ka san ma ba shi da suna a ranar. Tun da dai kaga ana tuhumar Annabi Sulaimanu akan mulki da iya durƙusa gaban Ubangiji, kai tuna akan ka. An riƙe Annabi Isa ana tambaye sa, a anta qulta lin nas ittakhaduni wa ummi ilahaina min dunillah? Yana makyarkata kafin ta subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq in kuntu qultuhu faqad alimta ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsika innaka antal allamul ghuyub.
Ana wannan ranar matsin kana jin inda manzanni ulul azami suke, kai ina tunaninka yake? Wannan nassin Qur'ani ne. In an ce da wani isasshe waye, an ji shi a Qur'ani ne ko a hadisi ne? Ya zo da al'umma ne ko ya zo da shari'a ne? Ya zo da Qur'ani ne ko ya zo da shafiya da dorawa ne? Mai shafiya da dorawa sai mai mayanan sakh min ayatin aw nunsa na'ati bi khairin minha aw misliha ne alam ta'lam anna Allaha ala kulli shay'in qadir. To shi ya tara girman duniyar, ya ci Yahudi, ya ci Nasara, ya cinyo ummi, ya ci mai bautar gunki, ya ɗauko mai tsafi, ya kawo mai camfi, ya haɗe duka baubawa da masani, bagware da fasihi, wawa da mahaukaci, shirmamme da gyararre, ya haɗa mu kaf ya miƙa wa Ubangiji. Mutum ɗaya tak, matashi ɗan shekara 40, duk shi wannan abu, kuma dole inda ka shiga annabi za a yi ma magana. Baka isa ka ce musulmi ba ne kai in ba annabi, baka da wata hanya in ba ta annabi ba, baka da wani tsari in ba na Rasulullahi ba, baka da wani gata in ba na manzon Allah ba, baka da wani hanyar muwafaka in ba manzon Allah ba. Baka isa ka shiga sallah da sunan wani ba, amma sai ka shiga da sunan mai gidan sallallahu alaihi wasallam. Baka isa kai tahiya da sunan wani ba, amma sai ka yi da manzon Allah. Baka ji kaulasan din wani ba, sai ka karanta da manzon Allah. Baka ji hakurin wani ba, sai ka kawo na Rasulullahi. Baka ji Qur'anin wani ba, dole sai na manzon Allah. Baka ji hadisan wani ba, dole sai na Rasulullahi. Ina kake tunani wanda Allah ya bashi irin wannan annabi? Hawa kullu majidin, ya tara dukkan wani girma lilwara inda na taliki ne. Taliki shine wanda ba Allah ba, wanda Allah ya halicce shi, girmansa manzon Allah ya tare. Wajalalatin, Allah ya bashi cikar isa, girmamawa. Yana laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Allah ya girma ce fa in tawallau, in ma sun juya baya, fa qul hasbi Allah, ni kadai na ishe ka. Da Allah na girmama shi, ce gashi nan subgatallah. In ma sun ma rashin mutunci ne, fa sai ka fi ka humallah wa huwa as-sami'ul alim. Ni kadai na ishe ka, in ji girmamawa daga Allah yake wa manzon Allah. Ina fasda abi ma tumar wa arid anil mushrikin inna kafainakal mustahzi'in. Inda mara kunya ma mai izgili, ni Ubangiji na isar maka shi. Allah ina girmama manzon Allah. Ma'aiki na qiyamul layli, kafa tana kumbura hatta ta karkada ma durra min warami, har kumburin kafar yana kai karar cuta. Da Allah yana da ta ki kafa ka ya Rasulullah, miƙe, zauna ka huta. Ma anzalna alaikal qur'ana litashqa, ban saukar da qur'ani dan ka matsatsa ba, dan ka takura ya Rasulullah. Illa tazkiratan liman yakhsha tanzilan mimman khalaqa al-ardha was samawati al-ula ar-rahmanu 'ala al-arshi istawa. Irin wannan girman a ce annabi ne, annabin duniya, amma ya fi gaban wani ɗaya ya bashi ilimi. Ai to kowa ƙasa yake da shi, shi ko malami sama yake da ɗalibi. To wa za a ce saman kaɗan abdu? Kowa ƙasƙas ya Rasulullah, kowa ya ƙas, kai ne a sama, ka fi gaban kowa ibaka, sai wanda zai baka ciki ibaka waje. Cewa Allah maka ba lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima, ya baka zahiri. Gaibu ma in an zo ice ni na baka, ya maka zalika min amba'il gaibi nuhihi ilayka wa ma kunta ladaihim iz ajma'u amrahum wa hum yamkurun. Ta ko ina Allah ya cika shi. Wannan shi ya taro kowane girma, dan cikar girmansa ne abin da ba zai yiwu ba sai ka ji ya yiwu. Sai ga kututturen dabino, ba jini, ba tsoka, ba jijiya, ba baki, babu komai, busasshe, annabi ya bashi aljanna. Bai ishe ka mamaki ba, ba baki, ba hanci, ba komai, kuma suna hira da manzon Allah ana ji. Haba maso ya Rasulullah, in ba mu farka yanzu ba yaushe zai za mu farka? In ba mai munna ba an ba mu matattara komai, me za mu yi? Yace hawa kulla majidin, annabi ya tara dukkan wani girma lilwara, in dai girman taliki ne wanda ba Allah ba, to annabi ya mamaye shi. Wajalalatin, da cikar daraja. Waja'a, har annabi ya zo mana bi ayatin ko bi ayatin, da ayoyi mahat kulla qalatin, da ta shafa dukkan wani mafaɗi. Annabi ya zo da shari'a alqur'ani da ya shafa dukkan kowace shari'a. Wa kullu shari'atin mansukhatun bi shari'ati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallama ya zo da shari'a ta Qur'ani, wata shari'ar manzon Allah ta shafa kowace shari'a. Babban kundi ya zo alqur'ani, kowane littafi kuma ya koma ɗan rakiya. Faɗin Allah ya zo, kowane faɗi kuma ya koma ƙila wa ƙala.
Asdaqul qa'ili ya zo, kowa kuma ya koma cece kuce. In an ce Allah ya ce, annabi ya ce, ko sai kai shiru. To mai gida ne yayi magana, ka kawo maganar ɗan gadi? Mai addinin ne yayi magana, ɗoka ɗaukar, ka kawo na wani kwastoma na shiga? Mai kanti ne ya ce kaza, shi kwastoma mai ciniki me sai ya ce? Babu, babu. Kuma da ya zo da ƙur'anin nasa ya gagaru kowa, ta yi wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'atu bi suratin min mithlihi wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin. In kuna da kokonto cikin abin da annabi ɗin nan ya zo da shi, ku zo da sura ɗaya, suran ma ko da kwatankwacin ƙarama mai aya 3, inna ɗaya na karkausar, mai kalmomi 10 ma kamar inna ɗaya karkausar, ku zo da kwatankwacin ta in kuna da gaskiya. Suka ji gom suka kasa, ce to fa in lam tafa'alu wa lam tafa'alu. In dai ba ku yanzu ba to har abada ba za ku yi ba. Amma duk da haka in kun ja da annabi, fattaqun nar allati uiddat lil kafirin. Ku ji tsoron wutan nan da na tanada ga wanda suka ɓoye gaskiyar manzon Allah, suna gani suka rufe ta, wallahi Allah ba zai bar su ba. Qur'anin ya zo mujmali a kudindine, mujmalun a kudindine yake, ba wanda ya isa ya gane sai faɗin wanda ya zo da Qur'anin, shine faɗin Muhammadin Rasulullah alaihi afdalus salatu wassalam. Kowace aya duk kunshinta kaji annabi ne yake warware ta, kowane hukunci duk tsaurinsa kaji annabi ne yake bayaninsa, kowace kissa duk shiga duhunta kaji annabi ya kawo ta. Ba bakin annabi aka ji Zulkarnaini ba, aka kawo ashabul kawo babunsa ba ne, ashabul ukhdud a bakin wa aka ji, ashabul fili a bakin wa aka ji. Duk wani kissa da zaka ji ta, ko ta fakkin kissar Annabi Musa da aka kawo ta maganar yanka saniya, dalilin faɗar suratul baqara da maganar suratul baqara din, ko a bakin wa aka ji? A bakin Rasulullahi aka ji. Inda ake sallah ma a bakin manzon Allah aka ji, yadda ake azumi bakin manzon Allah aka ji, yadda ake fidda zakka bakin manzon Allah aka ji. To waye kamar sai ta haba waja'a bi ayatin, ya zo da ayoyi mahad kullu qalatin. In ko ba Qur'ani kake ɗauka ba, to ka ɗauka manzon Allah sallama ya zo da mu'ujizozi wanda sun sa magulmaci yayi tsit, yayi tsit. Ba wanda zaka ji a ce wai ga mutum ya mutu an tashes in ba mai gidanmu ba. Ba wanda zaka ji ya dubi tushiya ya mai da ta mutum sun yi hira in ba annabi da iwa musu abu ba. Ba wanda zai dubi garji ya ce a yi ruwa a yi take in ba manzon Allah ba. Ba wanda ana tafka ruwan ya ce a fasa in ba manzon Allah ba. Ba wanda zai miƙe yatsu ga ruwa ina bubbuga in ba Rasulullahi ba. Ba wanda zai dubi babu ta zama akwai in ba Rasulullahi ba. Ba wanda zai juya sitiyarin babu ta koma akwai, akwai ta koma babu in ba mai gidan bayi ba. Sallallahu alaihi wasallama ya shafa dukkan mafaɗi. Dukkan zaurancen mai kunkuni gane shi sai Muhammadin Rasulullahi. Kaga annabi ne yana hira da dabba, annabi na hira da dutse, annabi na hira da miciji, annabi na hira da dabinai na cikin Madina, ina ga musu aje ayi haya. To duk wani mafaɗi me zai faɗi? Mahad ya zo da ayoyi ya shafa dukkan wani mafaɗi. Faman shakka fihi, waye zai kokonto a cikin annabi ya fi kowa? Faman shakka fihi kuwa, wanda yi kokonto a cikin annabi ya fi kowa, fa huwa hilfu dalalatin, shine abokin bata. Ta ya za ka yi kokonto ya fi kowa? Bayan ka faɗi kamar sa ka kasa. A katin mu na wancan satin akan kyan siffar annabi an kasa kawo min wanda baya kwantsa in ban da nawa. Ka kasa gaya min wanda kuda baya hawa jikinsa in ban da nawa. Ka kasa gaya min wanda baya shaƙewa in ban da nawa. Ka kasa gaya min wanda baya tsaki in ban da nawa. Ka kasa gaya min wanda baya ƙwarewa in ban da nawa. Ka kasa gaya min wanda ina girma ina zama yaro in ban da nawa. Ka kasa gaya min jarumin Allah in ban da nawa. Ka kasa gaya min mai tabawa ai kamshi in ban da nawa. Ka kasa gaya wanda in ya zaga ban ɗaki matansa a guji ake rigegeniya a shiga. In kika shiga sai kin sati uku duk turaren da wata ta sa bai kai kamshin jikinki ba, saboda ma aiki ya zaga ya fito. Abin mai girma da girmansa ƴan uwa a huta kawai. Babu ba wani kace na ce inda kamar sa ina ina shine za a yi kokonto a cikinsa. To fa man shakka fihi, wanda i kokonto akan annabi ya fi kowa, shine abokin bata, shine tsantsar mabaci, shine tsantsar batacce. Dan me aika tana tun daga annabawan da aka ko kan Annabi Adamu har izuwa kan annabi Isa. Kaji mai baiwarsa ne?
A annabawa yaro mai shekaru shine annabi. A baiwa babba mai tarin daraja shine annabi. Duk fa littattafansu a ɗan ƙaramin kundin nan annabi tare shi. Inna hadha lafi suhufil ula, suhufi Ibrahim wa Musa. Wannan Qur'anin ne yana nan a cikin littattafan mutan farko, irin littattafan Annabi Musa da Annabi Ibrahim. Mai tarin hikima, mai yadda iso tun a duniya, karimi sha wahayi, ƙura gudun Jibrilu, duk sassarfar saurinsa annabi ya kula, bai kuma irage. Ita ai shikenan, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Kokonto zaka yi a ciki bayan baka ji wani ya hau baraka da siddi ba? Kake kokonto a ciki baka ji wanda ya je fadar Allah ba? Kake kokonto a ciki baka ji al'umma mai hamsa salawatin ba in ba shi? Kokonto zaka yi a ciki baka ji wanda sahabbansa tun a duniya 'yan aljanna ba ne? Kokonto kake a ciki baka ji wanda Allah ya rantse da zamani nasa ba? Kokonto zaka yi a ciki baka ji shine yallaban annabawa da manzanni ga baki ɗayan su ba? Ko baka san fassarar tilka ayatul lahi nataluha alayka bil haqq wa innaka laminal mursalin ba? Shi kadai ne, babu nabiyin manzan Allah, babu nabiyin manzan Allah. Waye zai kokonto a cikin wannan? Wanda iko kokonton kuwa shine tsantsar mabaci. Dan in kana kokonton abu to kawo kamar sa, ko da kan ɗabi'a a ce gashi shine sarkin duniya, sarkin lahira, daga Allah sai kai, daga bin Allah sai kai, daga yardar Allah sai kai, daga izzar Allah sai kai, daga yi wa Allah sai kai, daga Ƙur'ani fa sai hadisi, daga wajibi fa sai sunna fa. A'a, haka kake i daga zikiri kuma dole sai salati fa. Duk da haka kake ɗaukar itace a ka, duk da haka kake taya matanka girki a gida, duk da haka kake sunkui da kanka ka hura wuta, duk da haka kake fita kiwo, duk da haka kake ɗaura ciki saboda babu abinci, duk da haka ake kwana 3 7 a gidanka ba a ɗora murhu ba, duk da haka baka tambayar kaka na kayi, duk da haka kake tashi da kafa ka ziyarci mutum talaka a cikin dokar dajin ƙauye, duk da haka kake bibiyar abokanka ba gansu ba ka je ka gaishe su, duk da haka baka ce a mallakar da duniya gaba ɗaya ba, duk wulaƙancin da ka ɗauka. Yaya kake ne? Sayyidul qaumi khadimuhum, shugaban kowa ne, ga kyan ɗabi'a. To wannan kake kokonto? Sai malam ya ce maka afil haqqi shakkun, kai tsantsan mabaci, yanzu akwai kokonto a cikin gaskiya? Ba'ada alfi dilalatin, bayan ga dubban dalilai sun gaya ma annabi ne ifi kowa, dubban dalilai barkatai ga sunan. Ko al'umma yar gaye ka taba gani? In ba da al'ummar Muhammadin Rasulullah ka taba gani? Tun da kake ka taba ganin mai gwanjo da aljanna ina ba da ita kamar waina ga wanda ya so in banda Muhammadin Rasulullah? Sahabbai goma ashir Bashir bil jannati, Abubakar dan aljanna, Umar dan aljanna, Usmanu dan aljanna, Sayyidina Aliyu dan aljanna, Abdurrahman bin Auf dan aljanna, Talha bin Zubair dan aljanna, Sa'd bin Bakar dan aljanna, Ubaydullah bin Jarrah dan aljanna, wani dan aljanna, wani dan aljanna, wani dan aljanna. Ka taba ji in banda manzon Allah? Afil haqqi shakkun, wanda duk ita ya yaƙin Badar dan aljanna. Afil haqqi shakkun, wanda duk ibishi sulhu Hudaybiya suka yi cappa da shi ya zama yadda dai laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayyi'unaka tahta shajara, har yana yadullahi fawqa aidi. Afil haqqi shakkun, ga wanda Allah ya ce izra maita kai ne kai yaƙin, amma wa ma ramaita ba kai ne kai ba, walakin Allah rama, Allah ne yi maka yaƙin. Wannan ake cewa akwai kokonto? Kake da kokonto kan yafi kowa, wanda ya ce kai dan hutu ne, inna fatahana laka fatahan mubina liyaghfir laka Allahu ma taqaddama, kai ne maka budi budi mabayyani, Allah ya ma gafarar abin da ka gabatar. Aka duba kuma bai gabatar da komai ba, ita wa mata akhara, to ka je ka yi din ba ina so ka yi, na gafarta kuma bai yi ba, ita to je ka ci gashin kanka, duk abin da ka faɗa ina so sunna ne, in ka aikata ma sunna ne, in ka tabbatar ma sunna ne. Wannan kake da kokonto? Afil haqqi shakkun, yanzu a cikin gaskiya ne za a samu kokonto? Ba da alfi dilalatin, bayan ga dubban dalilai, bayan ga dubban dalilai. Ka taba jin wanda yake rana ta kauce, ta kauce, ice wata i fito, ya fito, ice kuma i sauko, ya sauko, yace kuma tsage, ya tsage, yace ga ya musu waye ni. Ka taba ji ne? Afil haqqi shakkun, a gaske za a yi mata kokonto? Ba da alfi dilalatin, bayan ga dubban dalilai.
Yankakken damo yana shaidar annabi, barewa a tarko tana kiran Rasulullahi, kura akan dutse tana bisharar manzon Allah, gunki a mabauta yana faɗar a ƙyale shi, shi jabu ne, ga annabi ta shine gaskiya. Ya masoya Muhammadin Rasulullah, afil haqqi shakkun, a cikin gaskiya ne za a samu kokonto bayan tajidunahu makatuban indahum fit taurati wal injili, ba kuma haka kawai ke a zaune ba, aiki yake ya'muruhum bil ma'rufi wa yanhahum 'anil munkari. Shi zaka yi kokonto? Afil haqqi shakkun, bayan ga maka allazina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abana'ahum wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamun, cewa duk ma'abota littafi sun san nawa nawa ne, sun san gwanin Allah isasshe ne Muhammadur Rasulullahi. Ina kuma kokonto yake? Inda aka yi da Husain bin Salam ko yazo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda yaji manzon Allah sallama ya sauka a Quba a gidan kabilar Amr bin Auf, yake cewa anan ya sauka, yace eh to ƙarya ta ƙare, yana da siffa kaza, kace shikenan alhamdulillah ni nayi imani lalle shi annabi ne. Iyalinsa gaba ɗaya suka yi imani da manzon Allah, sai murna iki da wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yace ni ne Husainu bin Salam, nayi imani da kai, lalle kai annabi ne, ni babban malami ne a Yahudawa, ni babba ne, babana babban su ne, ni dan manyan su ne, ni mafi girman su ne, amma ya Rasulullahi makaryata ne, suna cike da ƙarya. Idan da duk abu za su ga ma ƙarya ne, amma cikin mu ba wanda bai san kai ne annabin ƙarshen zamani. Yace amma za su zo maka ka ɓoye ni, ka tambaye su wane ne ni. Ya ɓoye shin suka zo, yace kun san Husaini bin Salam? Suka ce ai mai girman mu ne, dan mai girman mu ne, masanin mu ne, dan masanin mu ne, malamin mu ne, dan malamin mu ne. Suka girma shi da kyau, sai ya fito daga ɓuyan. Ce ku ƙarya kuke, kun san wannan annabin annabin Allah ne, kun sani. Suka ce a wulaƙantaccen mu ne, dan wulaƙantaccen mu, marasanin mu ne, dan marasanin mu. Shi to shikenan annabi na gaya maka ya Rasulullah maƙaryata ne. Aka sannan a koma ake shirin a zo da titse a tambayi manzan Allah, in ya amsa an yadda manzan Allah ne. Sai a karatu na gaba. La kuma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir haqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri wa miqdarihi al-azim. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Alhamdulillah.
هذا وسهلا يا رسول الله gaisuwar nan ku gane akwai saura baya, hau doki ka zauna ka ja mun take baya, garkuwa kun masoya mu je ka kulla ƙarya, ya sharu sa'adi na ne ka Rasulallah. Qalilai ya uja bil muhasabi wanzila wala tabkiya an habi mutahawwala wa aqrabihi maganan tagharahu manzila ahabu